Juyin mulkin Nijar, inda shugabannin mulkin sojin ƙasar suka sanar da shirin su na gurfanar da hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum akan cin amanar ƙasa da kuma yi wa tsaron ƙasar zagon ƙasa bayan da suka hambarar da gwamnatin su a watan da ya wuce. Wannan dai na zuwa ne bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Bazoum din a juyin mulkin da suka yi a watan jiyan. To a game da wannan labari ga abokin aiki na Buhari Muhammad Fage da ke bibiyar wannan labari. Shin Buhari, menene ƙarin bayani?
To Aisha, a jiya suka fitar da wata sanarwa su sojojin inda suka tattauna batutuwa da dama, ciki har da batun tattara hujja kan Bazoum da abokansa da ke yada maganganun ƙarya a cewar su domin su wulaƙanta Nijar a idon duniya, waɗanda suke cewa suna wato duk idan suka gama tattara hujjojin za su gurfanar da su a gaban kotu. Sun kuma nuna takaicinsu game da irin wato takunkumi da rufe iyakoki da aka yi musu, wanda hakan ya jefa 'yan Nijar cikin yanayi mara daɗi, tare da yin alkawarin cewa shugaban majalisar ceto na ƙasar yana nan yana duba yanayi da kuma yadda za a yi a fito da wasu tsare-tsare da za su rage wa 'yan Nijar raɗaɗin da suke ciki na wannan wato yanayi. Sai kuma batu da suka yi akan lafiyar Bazoum, suka karyata cewa Bazoum yana nan cikin ƙoshin lafiya, ba shi da wata matsala ta rashin lafiya, domin ko a ranar Asabar sai da likitan sai je gana da shi tun daga wajen ƙarfe 11 safe har ƙarfe 3 yamma suna tattaunawa. Kuma Bazoum a yanzu haka yana da waya a hannunsa da yake tattaunawa da abokansa da kuma kamar kafafen yada labarai na duniya waɗanda suke tuntuɓarsa. Kuma ko a bayanan da yake yi ga kafafen yada labaran, babu wani bayani da ya fitar da bakinsa wanda ya ce yana cikin yanayi mara daɗi.
To amma Buhari, wannan zai iya jefa batun tattaunawar ECOWAS cikin rashin tabbas kenan?
Wannan ce fargabar da ake da ita a yanzu Aisha, ganin cewa a shekaran jiya wata tawagar malamai daga Najeriya ta je sun tattauna, su sojojin sun yi alkawarin cewa kofarsu a buɗe take su tattauna da wakilan ita ƙungiyar ECOWAS, kuma kowane lokaci aka buƙaci a tattauna da kuma ko ina aka ce su je. To amma da waɗannan irin sababbin wato maganganu da suke fitowa, ana fargabar cewa kada kuma wannan alkawari da suka yi ya zama ya tashi a kawai.
To rahotanni na cewa 'yan jarida na fuskantar koma baya wajen gudanar da ayyukansu a Nijar. Menene gaskiyar wannan bayani?
To ko a jiya Aisha sai da wato ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar Nijar wadda ake cewa Maison de la Presse ta fitar da sanarwar cewa ana take haƙƙin 'yan jarida na cikin gida da na waje, ma'ana waɗanda suke aiki da ƙasashe wato kafafen yada labarai na Nijar a cikin gida da kuma waɗanda suke yi da kafafen yada labarai na ƙasashen waje. Suna magana cewa ana musu barazana, ana kuma cin zarafinsu, wanda kuma ita ƙungiyar ta ce gaskiya ba za ta lamunci wannan ba, duk kuma wanda ta kama za ta gurfanar da shi domin cin mutunci ne na mambobinsu da suke gudanar da ayyukansu.
To an ce an kai hari jihar Tillaberi, ina ƙarin bayani?
Haka a jiya ne aka kai harin da rana, wanda kuma harin ya haifar da kashe sojojin Nijar wajen guda bakwai, kuma an ƙona motoci guda biyu, an tafi da guda ɗaya. Har sansanin sojojin 'yan wato su 'yan ƙasar Nijar ɗin aka je aka kai wannan hari.
To zuwa ake zargi da kai harin?
To Aisha, ba kamar wancan karan ba da sojojin da suka yi juyin mulki suka yi zargin sojojin Faransa da kai wannan hari. A wannan karo kin ga jiya ne da ranar abin ya faru, kuma da daddare suka fitar da wannan sanarwa. Gaskiya ba su yi wannan batu ba. Kawai dai abin da ake kallo cewa wannan ne karo na huɗu tun lokacin da suka anshi mulki wato da aka kai hare-hare kan sojojin Nijar, kuma akan kashe su, akan tafiya da wato kayayyakin aikinsu, wanda kuma hakan haka ba abu ba ne mai daɗi ga ƙasar baki ɗaya.
To Buhari muna
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.